An fitar da sabuwar doka ta dinga yin gwajin cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV kafin a yi aure a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Hukumomi a jihar Kano sun ce shirye-shirye sun yi nisa don kafa dokar da za ta tilasta a waɗanda suke shirin yin aure yin gwajin cututtuka, ciki har da cuta mai karya garkuwar jiki. Sun ce ɗaukar matakin ya zama wajibi don daƙile bazuwar cututtuka tsakanin ma'aurata a jihar ta Kano. Dr. Usman Bashir shine Darakta Janar na hukumar yaƙi da cutar HIV ko kuwa SIDA na jihar Kano, ya shaidawa BBC cewa an ɗauki matakin ne domin tabbatar da kare ma'aurata daga yaɗa cututtukan da ake iya ɗauka ta hanyar auratayya da kuma haihuwar 'ya'yan da ke ɗauke da cututtuka da ake iya gada. Ya kuma ce yawanci cuta mai karya garkuwar jiki ana iya ɗaukar ta ne ta hanyar saduwa, inda za a ga mutum na da mata uku, amma daga ƙarshe sai ya auro matar da ke ɗauke da cutar ya kuma zo ya yaɗa wa sauran matan nasa. A cewarsa, ya ce to hanyar da za a iya kaucewa wannan shine a riƙa yin gwaji kafin a yi aure. Ya kuma ce dokar gwajin za a yi ba ta HIV ce kaɗai ba, har da sauran cututtukan da za a iya ɗauka ta hanyar saduwa waɗanda su ma ke da illa. Sauran cututtukan da gwajin zai shafa sun haɗa da cutar ciwon hanta da cutar sikila da cutar syphilis. Za kuma su yaɗa wato za su haɗa da gwajin shaye-shaye ta hanyar gwada ƙwaƙwalwar mutum don tabbatarwa da cewa lafiyarsa ƙalau, in ji Dr. Usman. Ya kuma ƙara da cewa an kwashe tsawon shekara 7 ana fafutukar kafa wannan doka, inda ta riƙa samun tangarɗa a baya, amma ya ce a yanzu dokar ta wuce karatu na biyu a majalisar dokokin jihar Kano. Yanzu abin da ya rage shine a zauna da masu ruwa da tsaki, ciki har da malaman addini, domin yi wa dokar kallon tsanaki kafin a sake mayar da ita majalisa don a amince da ita, kafin a kai wa gwamna ya sanya mata hannu ta fara aiki a jihar ta Kano. Ya kuma ce idan batun ya zama doka, to za a tanadi hukunci ga duk malami ko limamin da waliyin da suka ɗaura aure ba tare da takardar gwajin ba. Dr. Usman ya ce kiyasi ya nuna cewar jihar Kano na da masu fama da lalurar cuta mai karya garkuwar jiki kimanin mutum 120,000. To sai dai ya ce kimanin mutum 42,000 ne kaɗai suke kan magani. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi a tashar tamu ta ARA Digital.